بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci, kuma da mun yi ban kwana to amma dai Allah cikin ƙaddarawarsa ba ta yi ba, cewa ma ta sha'una illa an sha Allah. Nan da kuke so ba shi ke faruwa ba sai abin da shi Allah ya so, haka kuma Allah ya hukunta. Sai muka ga tun da haka ne ya kamata mu sake haɗuwa mu amfanar da junanmu. Abin da muke so mu yi magana da shi shine rayuwa mai daɗi. Kusan kan topic ɗin kenan. Kuma wancan karon da muka haɗu mun yi magana akan falalar ayyuka nagartattu. Yau kuma za mu yi magana akan rayuwa mai daɗi. Munasaba akan wannan za mu yi kira da kuma addu'a da fata akan abin da yake faruwa a jihar Kano. Wasu mutane watakila za su yi mamaki idan an ce za a yi magana akan wannan. Ita fitina wato idan tana faruwa ba a san iyakacinta ba, amma sai a raka ta da addu'a. Abu na farko da muke fata muke roƙo a wajen Allah shine ya saka ma wannan fitina ɗin ruwa, ya yayyafa mata ruwa ta kwanta. Na biyu, Allah ya huci zukatan waɗanda abin dukansu ya shafa, domin ɓangarori uku ne masu ƙarfi, sai wasu yaku bayi su kuma da suke tabi. Shi ne ya shafi gwamna, ya shafi sarkin Kano na da da sarkin Kano na yanzu. Su ne masu ƙarfi sosai a kai. To Allah ya saka ma zukatansu sanyi, ya kuma saka musu nutsuwa, ya saka musu hangen nesa, ya saka musu tunani akan al'ummarsu su kalla, domin duk faɗan da ake akan waɗannan mutanen ne. Wanda kuma ina ga an taɓa samun irin wannan rigima bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya faru tsakanin wasu faɗace-faɗace da aka yi akan siyasar mulki. Nabi ya ba da labari ya ce akwai wanda zai zama shine sanadiyan raba wannan fitina, ya zamanto fitinar ta mutu. Tarihi idan an koma za a ga wannan kuma duk akan mulki ne akan ɓangarori guda biyu. Shi gwamna abin da yake yi za mu tunata masa shi ne, idan Allah ya tambaye shi ranar tashin alƙiyama, don zai tambaya, tabbas Allah zai tambayi gwamna. To tausayinsa da muke ji shi ne irin amsoshin da zai ba mu Allah, ko za su karɓu ko ba za su karɓu ba. Domin Allah zai yi tambaya a nan matsalar take. In Allah ya tambaye shi ya ce yanzu dan ni kake wannan aikin, ko dan siyasar ka, ko dan ka ɓata ma wani, ko kuma dan ka daɗaɗa ma wani, wace amsa ce? So wannan tambayar shi kansa zai iya amsa ta.
Wataƙila labarin ya riske shi. Duk abin da za ka yi akan wannan mulkin da kake yi, sai ka tuna ranar da za ka gamu da Allah. Na yi wannan abin don taimakon addininka kuma don in kare al'ummar jihar Kano kuma don in sama mata mutunci. So Allah zai ga amsoshin da za ka bayar inda gaske ne zai mamaki. Ka tuna wannan. Kawai abin da za mu gaya masa kenan. Ya tuna haɗuwarsa da Allah, wannan al'amarin da zai yi yanzu zai fita a gurin Allah idan ya tambaye shi, kuma addini yake ginawa, kuma al'ummar Kano yake kishi, kuma dan Allah yayi. Ni dai ban sani ba ko dan Allah yake yi ko ba dan Allah ba, amma ina jan hankalinsa da ya mai da al'amarinsa ya koma ya zama dan Allah, domin a nan ne zai ci nasara. Amma in ƙarya ce da babakere da siyasa, to wallahi ba zai fita ba, kuma Allah zai yi tambaya. Don haka kafin lokaci ya ƙure a yi tunani akan wannan. Don wa ma kana lillahi yattasil, duk abin da ya zama na Allah ne Allah zai taimake shi. Duk abin da ya zama wa ma kana li ghairi llahi fa huwa munfasil, duk abin da ya zama ba na Allah ba to ba zai ci nasara ba. Da sai mu dawo kan wanda shi kuma ake ƙoƙarin turewa da yake son sai ya koma, shi ma saboda addini, shi ma saboda al'umma, shi ma saboda in Allah ya tambaye shi abin da yake yi na ƙoƙarin sai ya koma, in Allah ya tambaye shi yana da hujjoji. Lalle Allah an zalunci haƙƙinka ne, shi yasa nake son sai na kare haƙƙinka. Lalle Allah an zalunci addininka ne, shi yasa nake son sai na ƙwato ma addininka haƙƙi. Lalle al'ummarka aka cuta kuma ina son sai na sama mata haƙƙi. Saboda haka nake wannan aikin, ba zan tafi ba sai na tabbatar da haƙƙin. Idan ba waɗannan tambayoyin zai iya amsa su a gurin Allah ba, wani abu ne daban na duniya, shi ma ba zai ci nasara ba. Duk za ta ƙare. Wanda yake son shigowa shi kuma Allah aka zalunta, da haka yake son sai ya shigo don ya dawo da haƙƙin Allah. Addinin Allah aka cuta, don haka sai ya dawo da addinin Allah wa martabarsa. Al'ummar jihar Kano aka cuta, don haka sai na dawo mata da mutuncinta da haƙƙinta, ko da na mutu akan wannan, Allah ya san akan abin da na mutu. Ko kuma wata siyasa ce ta daban wata duniya ce kawai wanda za a mutu a batta. Mutane uku nan duk su tambayi kansu waɗannan tambayoyin da nake, kowa zai amsa shi a wajen Allah. Amma mu a ɓangaren mu addu'a muke wa jihar Kano, Allah ya zaunar da ita lafiya. Addu'a kuma muke wa jihar Kano kada wani talaka ya rasa ransa dan wannan. Addu'a muke ma jihar Kano dan Allah ya saukar mata da aminci. Addu'a muke ma jihar Kano domin kasuwancinta da addininta da tattalin arzikinta da tarihinta da abin da take da shi na mutuntaka bai zube ba. Wannan mu shine kawai nasihar mu, amma ukun nan da ne magana, kowa ya shiga ɗaki ya je ya tuna amsoshin da zai ba mu Allah. Kuma a kan ku ukun nan in kuka yi sanadiyar mutuwar wani saboda naku burin, to na rantse da Allah, Allah zai tambaye ku. Dan haka nasihar mu a ji tsoron Allah. Da gwamna, da tsohon sarki, da sabon sarki, ku ji tsoron Allah domin fitinar tana wajen ku. Yau duk in kun haɗu a ɗaki kuka ce kai na bar maka je ka kai ta yi, sai me? Akwai wani abin da zai faru? Kai kuma na haƙura je ka ta yi. Kai ma na bar ma shi kenan je ka ta yi. Akwai wani abu? Ba jinin al'ummar ya tafi ba, zaman lafiyan ya tabbata, sannan hukuma ta samu kwanciyar hankali, sannan al'ummomi sun samu kwanciyar hankali. A gefe guda kuma kiranmu shine manyan ƙasa su saka baki a ciki. Akwai manya a arewacin ƙasar nan, akwai manya da suka yi mulkin ƙasar nan, kada su yi shuru suna jin abin da yake faruwa, ba su nemi hanyar da za su sulhunta wannan al'amarin ba, a bari har a kai ga bacinsa, ba su yi wa mutane adalci. Na haka suna da baki manya, suna da ƙarfin da za su kira su ce kai ba ma so ka daina, ko ba zai yiwu ba. Akwai mu kuma a ɓangaren mu ya ku ba, ni ba ɗan Kano ba ne, sarki bai san ni ba, tsohon sarkin ma bai san ni ba, sabon ma bai san ni, gwamna ma bai san ni ba, ba wani ɗan Kano ma da watakila zan ce Ya san ni ko ni na san shi? A'a, ba wanda ya san ni. Saboda haka kawai Kano muke kallo da al'umma da addini, ba wani mutum ba. Don haka don Allah a kalli wannan lamarin a zauna lafiya. Abin da ya sa na kawo wannan magana saboda tafi ɗin da za mu yi magana sunansa rayuwa mai daɗi. So kaga ko rayuwa mai daɗi ba za ta samu ba da tashin hankali, da kuma fitina ba za ta samu ba, da fitina zaman lafiya ko jin daɗi ba zai iya faruwa ba.